Musnad Imam Ahmad shi ya rawaito. Shi sai ya faɗa bayan sabaqal mufarriduna, suka ce suwaye masu yawan kaɗi ta Rasulullah? Ya ce azzakiruna Allah kasiran wa zakirat, masu yawan ambatan Allah da yawa maza da masu yawan ambatan Allah da yawa mata. A wata riwayar da ya kawo shi Imam Ahmad sai ya ce almustahtiruna fi zikrillah, almustahtiruna fi zikrillah, wato masu faɗar ambatan Allah ɓaro ɓaro da ƙwallawa da ƙwallawa da ɗaga murya, shine ma'anar istihtar. Almustatiruna fi zikrillah, masu ainihin wato faɗar sunan Allah ɓaro ɓaro a fili da ɗaga murya da bayyanawa, shine ma'anar al-istihtar.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa musulmi, kamar yadda muka saurari wannan fassarar gatari, ko na ce fassarar fatanya daga wannan bawan Allah. Don wannan fassara ce ta fatanya. Abin zai baka mamaki. Yanda ya fassara hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ma'anar ta yi gabas, amma shi ya yi yamma. Za mu ji ya fassara hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da cewa wai a ƙwalla ƙara, a ƙwalla ƙara wajen ambatan Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A ina aka samu wani magabaci ko wani malami ya fassara wannan hadisin da wannan fassara? Wato abin ya bani mamaki, shi yasa na fito da gaggawa na ga ya kamata na fahimtar da al'umma illar 'yan bid'a. Wato 'yan uwa musulmi, 'yan bid'a suna da matuƙar illa a cikin wannan addini namu na musulunci. Shi yasa malamai magabata suka tsoratar tsoratarwa ta ƙarshe akan sauraron 'yan bid'a. Suka tsoratar akan sauraron 'yan bid'a, sabida duk abin da zai gaya maka sai ya saka maka wata guba wacce za ta cutar da addininka, ta cutar da kai. Yanzu idan muka lura, wannan malamin hadisi ya kawo na farko na sabaqal mufarridun. Da ya kawo hadisin, sai ya kawo hadisin yanda kowa ya san shi, wadh-dhakiruna Allah kaseeran wadh-dhakirat. Ya kawo shi yanda kowa ya san shi. To sai ya ɗauko wata ruwaya wanda wannan ruwayar ba kowa ne ya santa ba, sai ya ƙoƙari ya shigar da bid'arsa a cikin ruwayar. To yanda ya ƙoƙari ya shigar da bid'ar tasa, sai ya canja masa fassara. Yanda ya canja fassara shine, hadisin Imamu Abu Isa Tirmidhi ya fitar da shi a cikin littafinsa, duk da hadisin malamai suna maganganu ma akan ingancinsa. To amma ba wannan magana ma muke ba, mu je a tafi a ya inganta, tunda Imamu Abu Isa Tirmidhi da ya ce hadisun hasanun garib ya ce, to akwai magana a cikin ingancin hadisin, amma ba wannan maganan muke ba. Hadisin cewa ya sabaqal mufarriduna, qalu wamal mufarriduna ya rasulullah, qala al mustahtaruna fi dhikrillah. Al mustahtaruna fi dhikrillah. Duk da dai cewa shi cewa ya al mustahtiruna, ba ma haka lugar take ba, amma dai mu ƙyale shi a nan wajen saboda ya saba irin waɗannan abubuwa. To amma kalma al mustahtaruna ta ina ya zama masu ƙwalla ƙara? Ta ina? Wane ne ya fassara shi da wannan masu ƙwalla ƙara? Ba haka ake nufi ba. Ma'ana abin da ake nufi almustahtaruna, masu nacewa, masu naci wajen ambatan Allah, wato waɗanda ba sa barin zikiri a koda yaushe, suna ambatan Allah koda yaushe, suna cikin ambatan Allah. Haka fa ake nufi. Amma ya faɗi hakan sai ya canja fassara. To a nan wajen akwai abubuwa guda biyu wanda babu na uku. Abu na farko, imma abin da ya sa ya faɗi haka tsantsar jahilci ne, bai sani ba, bai san bai sani bai zo ya fassara hadisin a haka. To.
To wannan kuma idan haka ne, wannan babu matsala. Matsalar ba ta da yawa. Wataƙila idan aka gaya masa abin ba haka ba ne sai ya dawo. In ma kuma wanda ya fi illa shine son zuciya ne, san a ɓatar da al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, san a goya wa abin da suke yi na bid'a lalle sai an samu masa dalili. To dalilin da yasa ya haka kenan. To ɗayan biyu ne, idan na farko ne to alhamdulillah falillahi alhamdu, idan na biyu ne fal musibatu a'zam, to musibar ta fi girma, sabida yana so ne ya batar da al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya cusa musu wani abu dan ya cakuɗa musu abin da yake na gaskiya da na ƙarya. Na ƙaryar shine ya taimaki bid'arsa, cewa wai masu ƙwalla ƙara. Idan ka fassara shi a haka malam, wato abin da zai baka na ma'anar hadisin, hadisin yana ƙaryata wasu hadisai, sannan kuma hadisin yana ƙaryata ayar Alƙur'ani. Dan ayar Alƙur'ani Allah subhanahu wa ta'ala cewa yi ud'u rabbakum tadarru'an wa khufiya innahu la yuhibbul mu'tadin. Tadarru'an wa khufiya. In aka ce tadarru ma'ana da kaskantar da kai, kaga duk inda za a ce za a ƙwalla ƙara wajen ambatan ba ma Allah ba ma ko wani zaka ambata ka ƙwalla ƙara, babu ladabi a ciki. A ce a sawwara a ce zaka ambaci mahaifinka sai ka ƙwalla ƙara in zaka kirawo shi, kai ka san baka yi ladabi ba. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala wajen kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sa mana ƙa'ida dan ya zamto da ladabi. In dai Allah zai sa ƙa'ida ya zamto da ladabi wajen kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ina kuma ga wajen kiran Allah subhanahu wa ta'ala. Allah yake cewa la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'dha. To kuma Allah subhanahu wa ta'ala kuma Alqur'ani ya ce wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa duna al-jahri min al-qawli bil guduwi wal asali wa la takun min al-ghafilin. Kaga wa duna al-jahri min al-qawli, kada a kwalla kara wajen magana in zaka kira Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan shine illar da ta sa 'yan bid'a suke ƙoƙarin cutar da al'umma. Yanzu kaga ya saba wa Alƙur'ani, ya saba wa hadisan manzon Allah. Dan akwai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in ka koma cikin tafsirin Ibn Kathir a ƙarƙashin wannan ayar wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan, ya kawo hadisin da wasu mutane sun taho suna ɗaga murya da zikiri, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce musu ayyuhan nas irba'u ala anfusikum fa innakum la tad'una al-asamma wala ghaiban innakum tad'una sami'an qariban wa huwa ma'akum wa huwa aqrabu ila ahadikum min unqi rahilatihi. Ka gani? To saboda haka a daidai wannan abin nan din yan uwa shine za mu fahimci illar wa'annan yan bid'a. Ba sa jin kunya kuma ba sa tsoron idan dan su marawa abin da suke kai na ɓata baya, to za su ƙaryata Allah, za su ƙaryata manzan Allah, za su saba wa Allah, za su saba wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa da yawa daga cikin magabata kamar Abu Kilaba yake faɗa, yake cewa la tujalisu ahlal ahwa'i, kada ku zauna tare da yan bid'a, fa inni la aminu, ya ce bana amincewa an yagmisukum fi dalalatihim, kada su angiza ku su afka ku cikin batansu, aw yalbisu alaikum ba'da ma ta'rifun, ko kuma su cakuɗa muku wani abu da kuka sani. Ma'ana ko kuma su cakuɗa muku wani abu daga abin da kuka sani, sai su cakuɗa muku shi ko su sanar da ku wani abu daban. Sannan akwai Amr bin Qais, shi ma ya faɗi yin wannan. Kaga Abu Kilaba tabi'i ne, tabi'i ne na manzon Allah a wannan al'umma din, tunda ya haɗu da sahabbai da dama. Kusan ina jin Abu Kilaba ya yi wafati shekara 104, shekara 104 yake faɗan wannan maganar, yace kada ku zauna da 'yan bid'a. Shi yasa Ibn Sirin yake gargaɗin mutane cewa shi a karan kansa Ɗan biɗa ko aya Alƙur'ani zai gaya masa, ya ce baya, yana jin tsoro, saboda yana tsoron kada ya canja wannan aya ɗin ya fassara ta ba yanda Allah subhanahu wata'ala yake nufi ba, ba yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar ba. Haka Ibn Sirin ya faɗa, wanda Ibn Sirin shi ma tabi'i ne babba, kowa ya san shi wannan, tunda ya rasu shekara 110. To haka za ka yi ta ji yanda magabata suke faɗan cewa kada ku zauna da 'yan biɗa, kada ku ji sauraro a wajen 'yan biɗa. Haka Imamu Malik yana faɗa, yake faɗa, yake cewa kada ka ɗau karatu, la yu'khadhu al-ilmu an arba'atin, yace kada ku riƙi karatu akan mutane guda huɗu. Yace ya kawo safihun yu'linu safa, an gane ko, wa sahibu bid'atin, yace da ɗan biɗa wanda yake kira zuwa ga biɗarsa. To wannan shine babban sharri, wannan ita ce babbar guba wacce muke tsoratar da al'umma ga irin waɗannan 'yan biɗa ɗin. Yanzu abin da wannan bawan Allah ya yi, tunda na gaya muku abin ba zai wuce ɗayan biyu ba, in ma jahilci, in ma kuma son zuciya. To mu ɗauke shi a matsayin wannan abin da bawan Allah nan ya yi, in jahilci ne to zai zo ya gyara. Eh, zai fahimta ya ce eh, to wannan abin nan ɗin ashe fassarar ba haka take ba, gashi an gyara min fassarar, tsaya na zo na gyara, in jahilci ne. Amma idan son zuciya ne, so yake batar da al'umma, wallahi ba za ka ga ya fito ya gyara ba. Muna nan da ku, tunda wannan saƙon zai kai masa, zai kai masa, tunda galibi idan muka yi abin nan, sako yana kai masa, kuma muna ganin reaction ɗin yanda yake gyara al'amura. Kwanaki da muka yi wani bidiyo a kansa, ya fito ya ɗan gyara. Sannan kuma akwai kwanaki da na bidiyo a kansa na wasu gyare-gyare da na masa, to shi ma wannan na ga alamar ya dinga bin abubuwan da yake karantawa, yana taka tsantsan wajen karantawa. To amma wannan dai idan kuka ga ya fito, to abin da muke buƙata kenan kuma ya gyara, ya fito ya gaya wa al'umma cewa wannan fassarar da na yi wa wannan hadisin fassara ce ta gatari, fassara ce ta kuskure, ya zo ya gyara. To haka muke fata, Allah ya sa ya zo ya gyara. Amma idan kaga bai zo ya gyara ba, to dama so suke su batar da al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma bai isa ya kawo wani malami da ya fassara wannan da cewa wai ku kwalla ƙara. An maimaita ya ce ku kwalla ƙara, ku kwalla. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya shirye shi, Allah ya shirye shi, kuma Allah ya bashi lafiya, Allah ya bashi lafiya. Wassalamu alaikum wa.